أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 26 ga watan Rajab, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 10 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muke gabatar da wata muhimmiyar muhadara mai take jana'izar aƙidar 'yan kogo. Babu shakka yau za mu ci gaba da baƙar jana'iza ta baƙar aƙida, wadda zuwa ƙarshen waɗannan muhadarorin muke da tabbaci cikin iyawa da kuma yarda Allah aƙidar 'yan koko za ta kasance tarihi a doron ƙasa. Kun ga saɓanin kowace gawa, saboda muninta za a rufe ta ne cikin wannan baƙin ƙyallen ko? To an gama wanka, yanzu likafani ne yau za a sa mata. Idan an sa mata likafani, akwai zaratan mazaizan sunna waɗanda za su ɗauke ta a yi mata sallah irin wadda ta cancanta, sai a fuskantar da ita zuwa ga alƙiblar Yahudu.
A yi mata sallah irin ta Yahudawa. Ba mamaki za mu ɗauko haya Kirista su zo su yi mata irin wannan sallar. Amma dai mu Musulmi mukan mumbara ba mu ba zage Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba mu yadda da zagin sahabban Annabi ba, ba mu yadda da cin mutuncin Ƙur'ani ba, ba mu yadda da cin mutuncin manyan malamai magabata daga cikin malaman Musulunci ba. Kamar yadda muka sani, 'yan uwa Musulmi, wannan bakar aƙidar aƙida ce wadda aka ɗauko domin rusa addinin Musulunci. Ba daɗin faɗin irin abubuwan da madugun wannan aƙidar ya faɗa, to amma ko bai yiwa mu kama baki mai shiru. Dole ne mu bayyana ma mutane waɗanda ba su sani ba su san ga abin da aƙidar take ɗauke da shi. Don shi ne irin waɗannan kalaman masu nauyi, masu ɗaci, masu wahalar faɗi muke juriya mu faɗe su, har ma mukan maimaita su domin wanda bai ji ba ya ji. In ma mutum zai bi su ya halaka a kan bayyana, kada ya ce bai sani ba. Kun ga madugu wannan aƙidar yana iddi'a'in cewa ya karanta a cikin littattafan sunna, littattafan da shekara 1200, wasunsu da 100, wasunsu shekara 1000 ana karanta su. Malamai dubbai-dubbai zamani bayan zamani suna karanta su, ba su ga waɗannan maganganun ba. Har da mahaifin shi madugun ya karanta bai ga waɗannan maganganun ba. Shugaban Ahalus Sunna, mujaddidin addini, Ɗan Fodiyo, Allah ya mishi rahama, shi ma ya karanta waɗannan littattafan bai ga waɗannan zage-zagen ba. Ɗan uwan shi Malam Abdullahi ya karanta bai gani ba. Ɗan ɗan shi Muhammadu Bello ya karanta bai gani ba. Almajiran Shehu sun karanta ga Shehu, sun karanta ga Shehu Abdullahi, duka ba su ga wannan ba. Tafiya ta ci gaba da tafiya har aka kawo yau. Sai yau aka kawo ga wani Balarabi, wani masani wanda ya fi kowa sani tun shekara 1200 da suka wuce, ya iya ya gano waɗannan abubuwan da su Ɗan Fodiyo suka kasa su gane. Allah ya kawo shi a tsakiyar ƙwaryar birnin Kano, kuma ko a Kano a filin mushi. Daga jin filin mushi, ka san wanda duk ya shiga ciki ya zan mushi ko? Don haka bai samu yanka ba. To yana daga cikin maganganun da ba su da daɗin faɗi waɗanda ya faɗi, ya ce ma Annabi bunsuru. Ko a cikin dabbobi bunsuru na cikin mafi muni. Ya ce wa Annabi yana tsutsar zakarin jikan shi Imamu Husaini, kuma wallahi duka ƙarerayi ne. Ya ce ma Annabi kwarto, yana shiga gidajen matan aure, gidajen matan sahabbai, yana zina da su. La haula wala quwwata illa billah. Jama'a, fa Annabi Muhammad ne shine ake faɗa ma irin wannan maganar. Ya ce ma Annabi ɗan luwaɗi. La haula wala quwwata illa billah. Ya ce ma Annabi yana ɗaukar ƙatti ya kai ɗakin matar shi Aisha su yi zina da ita. Yanzu ka ƙaddarta mahaifin shi ne. Yanzu mahaifin shi na iya ɗaukar ƙatti ya kai ɗakin uwa uwar shi, ya kai ɗakin uwar shi madugun, su zo su yi mata layi, mahaifin nashi yana tsaye yana kallo? Yana iya ɗauka? Idan ka fito ka furta haka, ai sai kwado da lauyoyin shi ko mayaudaran lauyoyi, sai ku haɗu da su a koma kotu a ta shari'a cewa ka zage shi. Mahaifin nashi yana da kariya, babban mutum ne mai daraja, shi kuma Annabi bai da kariya, ƙaramin mutum ne marar daraja, don shi ne ake faɗa mishi abin da aka ga dama. Ka iya uwa Musulmi, da lokacin su As-Siddiqul Akbar ne da an ga abin da ake gani.
Wallahi kayi kaɗan ka faɗa ma Annabi waɗannan babbaƙun maganganu ka kwashe lafiya. Sa'annan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam na kallon al'aura Anas ɗan Malik. Anas na tuɓe, Annabi yana taɓin nonon Anas, ya taɓi cibiyar Anas, ya taɓi dubura Anas, ya taɓi ina, yana koya mai wanka. Ya ce Abu Huraira ya tuɓe zigidir gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana masallaci Annabi, Abu Huraira ya ɗibe mayafin shi ya tuɓe zigidir, babu kowace sutura ga jikin shi. Sannan ya ce auren da manzo Allah ya yi da Nana Safiya fyaɗe ne, kuma fyaɗe mai daraja ta farko. Sa'an nan ya ce Annabi mazinaci ne, yana zina da matan garin Madina. Sa'an nan ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aikin mahaifiyar Anas ta je gida-gida tana leƙa mai al'auran matan mutane. Ya ce ma Annabi mutumin banza, ba gidaje, mai taɓin ƙwaƙwalwa, maƙaryaci wanda ke shiga cikin magagi ya yi zancen banza. Ya ce ƙur'ani bai cika ba, wai akwai wani ƙur'ani na Abdullahi ɗan Mas'ud, da ya samu wannan ƙur'ani da ya jifa da wannan. Wajen rubuta wannan ƙur'ani ya ce an yi cuwa-cuwa, an yi son rai, an cire wasu ayoyi. Akwai ɗalibin shi hadda ayoyin ma yake faɗi, an ciccire su. Don haka wannan ƙur'anin da yake hannunmu a gurin shi jabun ƙur'ani ne. To mai irin wannan mai raga musulunci banda cin mutuncin sahabbai irin su Mu'awiya ibn Abi Sufyana, wanda yake cewa Mu'awiya ko kare abola ya fi shi. Yana zagin Mu'awiya, ya zagi Ibn Hajarin al-Asqalani cikin malaman musulunci. Ya ce Ibn Hajarin shashasha ne, ɗan iska ne, makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza. Ya yi mu Ibn Hajarin zagin da ko kafuri kai mu irin wannan zagin, to ka ci mai mutunci iyakar girmancin mutunci, kuma wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. To a cikin jeren karatunmu, wannan shine zama na nawa? Zama na huɗu. Karatu kenan na nawa? Na bakwai da na takwas, part 7 da kuma part 8. Mun kammala nukudodi 10 daga cikin nukudodi 50 ko? Waɗanda muka ce za mu tattauna. Wanda ku riƙe, nukuda ta 50 ita ce kure 150 na larabci da ya yi. Kure nawa? 150 na larabci da ya yi, waɗanda suke nuna bai sa abin da ake kira larabci ba. Har ma an turo wani yaro da yake ni ba ko kula da su ne ba, wani ke gwada mini wai ina kurarren larabci, wani na ce uqimati salata. Wani shashashen yaro wai to ai uqimati salatu yake, salatu kuma fa'ili ne. So wannan ya nuna ma bai kusa abin da yake yi ba. Idan na yi tuntuɓen harshe na ce uqimati salata, na yarda da cewa tuntuɓen harshe ne, uqimati salatu yake, amma as-salatu ba fa'ili ba ne. Uqima fi'ili ne wanda an kai bina'i akan majhuli, don haka bai da fa'ili sai dai na'ibul fa'ili. Don haka as-salatu marfu'un wa alamatu raf'ihi al-fatahatu zahira ala akhirih. Menene matsayin shi? Matsayin shi shine na'ibul fa'ili. To amma wai gyara ne zai, wai maf'ulun bihi ne. Sallah na tsayar da kanta? Ai sai dai a tsayar da ita ko? To kaji jahilci na ɗarma ga ƙarhen kebul. Wani keken guramu an turo shi wani zai ma gyara. To sani da akwai Ɗan adam wanda ya cancanta a kira jami'a ta larabci, ni na cancanta a kira ni jami'ar larabci. Amma radda zan yi dirin mikiya kan jagoransu in fitar da kure 150 na shiran nan, zai tabbatar da abin da ake kira larabci, hada kalmar halaku ummati da kuma hilaku ummati. Babi ne mai faɗi, akwai ƙuruciya tare da shi, bai sa abin da yake yi ba. Akwai oghailama da kuma agilama nan cikin Fatahul Barin ma, inda aka gwada mishi ya katse ya karanta ya ga cewa akwai agilama din, ya kasa. Fama za mu gwada mishi. Sannan ni ba irin madugunsu nake ba, ban taba buɗe baki na ce duk duniya. To ina so in gwada musu cewa madugunsu mai duk duniya, mutanensu da aljanunsu na jiya da na yau, matacci da rayayyu, wanda ke kore Ibn Hajarin da gudu, Ibn Hajarin ya ɓuya, zan gwada mishi cewa duk da ƙur'ani bai iya karantawa ba. Sannan zan ba shi mota sabuwa ƙiyar Toyota Jeep Prado, ya yi muna ƙasar na amma na hizib biyu. Wanda ake cewa shine mujaddidin wanga zamani, mu ba mu taɓa ganin mujaddidin da bai haddace da Nasi zuwa amma ba, wanda bai iya karanta ƙur'ani ma bai iya karantawa. Ya zo ga ɗan makulli na Prado sabuwa 2020 idan yana buƙata, amma ya karanta mana da amma zuwa Nasi lafiya lau. Sai mu sa Alaramma ya kasance muna alkali ko ya zauna ya saurara. Kun san Kirista sun ce there are about 50,000 errors in the Bible ko? To da amma zuwa nasa sai ya samu 50,000 errors. Aka mutum yana wari, ya je ya wanke kashin da ke gare shi gabani ya zo ya ce mu wani ai kayan zufa ka dan yi a ya je ya fara wanke nashi tukun, ya je su koya ma shugaban yan kogo karatun Qur'ani tukun, idan iya tilawa sannan a zo a yi magana ta gaba. Ba ni kadai suka fara ce ma haka ba. Akwai wani malami da ake kira Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. An izo wani ɗan daudu ya ce mai bai jin larabci ko bai san komi ba. Akwai Malam Abubakar Maɗatai, shi ma sai mai haka. Akwai Abul Fatahi Sani a Tijjani, shi ma sai mai haka. Akwai Nura Ado yake ko Bauchi, Sheikh Nura Ado Bauchi, shi ma sai mai haka. Sannan akwai Dr. Sani Rijiyar Lemu, shi ma sai mai haka. Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu, shi ma sai mai haka. Sannan Dr. Kabir, Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid yake ko Hayaƙi Fidda na Kogo, shi ma su yi mai haka. Don haka ba ni ne faro ba. To sai dai kada a kula da su. Munan Sokoto muna da dodonsu, yaro ne ƙarami wanda muka tura musu. Wannan yaro ana kira ne Malam Usman Yahuza. Da ya fatattake su da hujja suka gaba su iya, sai kotu, sai wajen hukuma. Tunda an kasa ta hujja, don haka ta hukuma za a yi. Wai ana zagen su, ana ce musu me? Yanzu su ubangidansu zage-zagen da yake yi, ya zage annabi, ya zage sahabbai, ba su gani ba. Sai don an karanta an ce abin da yake ba daidai ba ne. Don haka su fara gamawa da Malam Usman Yahuza tukun. Ni ba da su nake ba, ni da ubangidansu nake yi. Kuma wannan jinkirin na muƙabala da aka yi, kada su ɗauka alkhairi ne gare su mai tsala zaratin. Ba mamaki dama ce aka bayar Allah ya haɗa ni da shi.
In gwada mai karatun kura ba daɗi. In gwada mishi cewa bai san komi ba. Tanki nake baƙin ciki 'yan kamisho. Ga ka cikin tasha a ce ba mota. Fiya-fiya mai kashe ƙwari. Jaki da tozo baƙin ciki 'yan runji. Don haka ya je ya ƙaro karatu gabanin ya zo ya ce zai fuskanci ni. Amma Allah ya haɗa mu da shi ranar Badar. Allah ya haɗa mu da shi ranar Badar, ranar da runduna biyu za ta haɗu. Wallahi zan sa katafila ta kitabullahi wa sunna in markaɗe shi gaba. To muna kan nukuda ta 11 ko? Mun yi nukudodi 10. Za mu tashi ta 11 ko? Ta 10 wadda muka gama shine zancen shi na cewa kana da damar ka auri mata sama da huɗu. Sannan idan kana aure da mata 100 ka musulunta, ya ce za ka ci gaba da zama da matanka 100. Muka kawo dozin biyu na tafsirai. Malamai tun daga na farko, tun daga irin su Ibnu Abi Hatim, muka zo har zuwa su Imamul Mufassirina Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari, muka kawo kai har zuwa ga su Malam Abdullahi bin Fode, muka kawo ga malamai ma na wannan zamanin, duka sun ƙaryata abin da yake faɗi, kuma sun tabbatar da ijma'i ne a zauna da mata huɗu. Wanda ya ƙara sama ga mata huɗu sa'an nan ya musulunta, zai saki saura ya zauna da huɗu. To ya hadda tambaya yake yi, to ai wanda ya musulunta da mata 100, yanzu gabanin ya zaɓi 10, ya zaɓi huɗu daga cikinsu, idan ya mutu ƙaƙa za a yi da su? Muka ce kifi na ganinka mai jar kuma, ai malamai sun tattauna wannan matsalar. Wannan da muke gani littafin Almuguni ne na Ibn Qudama al-Maqdisi. Ibn Qudama yau sama ga shekaru 700 ya tattauna wannan matsalar, ya bi dan mata solution, har abin da baka tambaya ba ma ya ƙara. Mutumin da aka yi da shi ya saki sauran mata ya riƙe huɗu ya ƙi saki, ya za a yi da shi? Dukkanin hukunce-hukuncen da suka shafi haka nan an riga ya yi magana a kansu. Ga Almajmu'u nan, Sharhul Muhazzabi, mujalladi na 16 ne wannan na Imamun Nawawi, shafi na 603. Shi ma ya kawo amsa ga irin waɗannan maganganun naka. Sa'an nan akwai littattafai da dama kamar Fathul Allam, sharhi ne na Bulugul Maram, mujallar na 4, shi ma ya kawo wannan. Littattafai ne da malamai suka yi, kamar majamu'u wajen mujalladi 30 ne. Mala ya tattauna matsalolin musulunci daban-daban. Don haka rashin karatu ne shi yasa ka tsaya kana wannan tambayar. Ka je ka yi karatu gabanin ka fito ka ce za ka zo ma mutane da irin waɗannan shubuhohin. Tuni malaman musulunci sun bi kan waɗannan shubuhohin sun wuce. Sanan ga Al'ummu nan na Imamu Shafi'i. Sana ya ce a kawo mishi hadisai, mun kawo mishi hadisai ingantacci waɗanda ba mu da shakka game da ingancinsu. Hadisai guda biyu waɗanda ke karantar da abin da muke da'awa a kai, kuma ba ɗan mace wanda isa ya soke waɗannan hadisan. Wanda ku ya ga ya isa to ya zo mu garwaye da shi, ya zo mu gwada mishi gero ba warin dawa ba ne. To matsala ta 11, ya ce Umar Alfaruk, wanda mun san Umar Alfaruk radiyallahu an yana cikin manya-manyan makiyan shi ko? Wai Umar ya jefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dabino don manzon Allah ya mai wa'azi.
Yana cikin karatun shi na Joful Fara, wani rikitaccen tafsiri wanda bai da kan gado. Sa'an nan na 12, ya ce wa Annabi mutumin banza, ba gidaje, mai taɓin ƙwaƙwalwa, maƙaryaci, wanda ke shiga cikin magagi ya yi zancen banza. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Na uku, ya ce gawar Annabi lokacin da Annabi ya wafati ta ruɓe, ta kumbure, tana wari. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi wannan ya isa ya sa duk musibar duniya Allah ya sako ta akan Najeriya. Sannan Kanawa, wallahi akwai jan aiki sama gare ku. Yadda kuke kallon kanku masu arziki, cibiya ta kasuwanci, idan dai ba ku tashi tsaye kuka ga cewa an daina yi manzon Allah wannan cin mutuncin ba, wallahi za ku kasance tarihi. Ku je ku binciki yadda Allah ya masa ba'awa lokacin da ya ba su gonaki da arziki na abinci a ƙasar Yemen, suka saba ma Allah, Allah ya kawo musu ambaliya, ya canza musu, suka komo ba su shuka komai, suka shiga talauci, ba su da komai in ba itacen ƙaya da itacen goriba ba, su kaɗai ke gare su. Suka shiga cikin talauci, talaucin da har yau ba su fita cikin shi ba. Sa'an nan na 14, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mazinaci ne, yana zane da mata a cikin garin Madina, ko ba a cikin ɗaki ba, a gefen hanya. Da mace ta tashi kama hannun Annabi kawai za ta yi ta kai shi gefen hanya ya yi zina da ita. Yau ko shugaban 'yan tashan duniya na wannan aikin, balle Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah maɗaukakin sarki ke cewa innaka la'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah maɗaukakin sarki ce kuma lalle kun ga inda taukidi take yi ko adatu taukidi ce, lalle kai, innaka, lalle kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, la'ala khuliqin azim, kana akan ɗabi'o'i waɗanda suke masu girma. Dukkanin ɗabi'u da halaye na Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗabi'u ne da halaye abin koyi. Ba wanda ya fi Annabi kirki, ba wanda ya fi Annabi dattaku, ba wanda ya fi Annabi kyawawan halaye da ɗabi'u, ba wanda ya fi Annabi nagarta. Amma kuma annabin ne ake lalatawa a mayar haka. Sannan in ya tashi sai ya laɓa, sai ce ai a cikin littattafan ahalus sunna ya gani. Shin wai wanda ya ce shi a tafi sunna gaskiya, ya ce da idan ka ce maɗan shi'a yake damuwa, amma yanzu bai damuwa, yanzu ahalus sunna ne bai so a ce mishi ya fita sunnar. To tun da ka fita sunnar, ba ka aje mana littattafanmu na sunna ka koma can ka ɗauki na shi'a kai ta yi? Sai ka ɗauki littattafanmu kana ci mana mutunci. Wai har wani aka samu, eh, ai ga Kirista can suna addinin su amma ba a yi musu komai ba, sai shi irin wannan mutumin yana addinin shi, ai Najeriya akwai freedom of religion. Kun ji jahilci. Freedom of religion shine freedom na cin mutuncin addinin wasu, shine freedom na zagin malaman wasu, shine freedom na zagin annabin wasu. Ina wanda yake freedom of religion? Yau da Kirista za su ce zagi Annabi Muhammad za su yi, kuna zaton yana zaton ƙyale su za mu yi? Koko in mun ce zagin su za mu yi, ƙyale mu za su yi? Da haka je addinin shi na Shi'a inda tafi gaskiya.
Ya bar muna littattafanmu na sunna irin su Sahihul Bukhari, irin su Sahihu Muslim da sauran littattafan sunna, ya bar muna abinmu, sai a zauna lafiya, ya je ya shi a shi. Sannan duk abin nan da yake suka yana jingina mana ga littattafan sunna, ba ma cikin littattafan sunna suke ba, cikin littattafan shi'a suke. Idan mun gama waɗannan nukudodin 50, za mu ɗauki littattafai na shi'a mu tabbatar da waɗannan nukudodin cikin littattafan shi'a, mutane za su gani. Don haka dukkanin wani aibi da yake ƙoƙarin ya jingina ma sunna cikin littattafan shi'a yake. In abin faɗa ne, ya je ya faɗa da littattafan na shi'a. To za mu ɗauki na 11 mu tattauna cewar shi annabi Sayyidina Umar al-Faruk, Amirul Mu'minin radiyallahu an, ya jefi annabi sallallahu alaihi wasallam da nonon dabino domin manzo Allah ya mishi wa'azi. Yana cikin karatun shi na Joful Fara mai lamba 141 ba 144b. Idan ka saurare shi za ka ji wannan karatun. Yana ƙoƙarin wowutawa ga Sayyidina Umar, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, surukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Kun san har wata magana wai Umar ba a taɓa ruwaito ya yaƙi wani ya kashe wani ba ko? Rashin karatu ne. Tun ana Makka ma, tun ba a yi hijira ba, Umar ya kashe mutane waɗanda suka ƙi Allah. Tun da hantsi wuraren ƙarfe 7 yake kisan maƙiya Allah har sai da rana ta kai tsakiya. Shi kaɗai sun tarmishi yana yi da su. Muna da ruwaya. Ya saba ce ba abu, amma ko mu zo mu tabbatar da cewa akwai shi. Ya ce akwai abu, mu tabbatar da ba shi. Mutum ne takwali murakkabi. To a nan yana ishara ne zuwa ga wani hadisi da'ifi wanda Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, mai tahqiqin Shu'aib Arnaut. Al-Musnad na Imamu Ahmad mai mujalladi 50, a hadisi na 20,768. A wata nusar kuma hadisi na 20,270. Sannan Imamu Tabari ya zo da shi a cikin tafsir, juz'i na 3, shafi na 186. Sannan ya zo Imamu Tabrizi ya ambace shi a Mushkatul Masabi, hadisi na 4253. In ka duba littafin Majma'u Zawa'id na Imamul Haithami, juz'i na 10, shafi na 270, har ma shi yana cewa rijaluhu siqatun. Kun san na ce ba a itibari da cewa rijaluhu siqatun na Imamul Haithami ko? Har wani ke so ya yi gardama. Muna tafi. Shi da kanshi zai ɗauki takalma ya aza bisa ka, ya ɗauki hula ya aza ga ƙafa, insha Allahu ta'ala. Za mu rikita tunaninsu, mu gwada musu ba su yi karatu ba. In mun ɗauki ruwaya ta Al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahmad yana cewa haddasana Suraiju, haddasana Hashraju, an Abi Nusaira, an Abi Asibin, qala kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama laylan, cewa manzon Allah ya fita a cikin dare.
Famarra bi, sai shuɗe gare ni, ni Abu Asib, sai wuce ga gidana kenan. Fada'ani, ya kire ni, ilaihi, zuwa gare shi, fakharajtu, sai na fito. Ya wuce ga gidan wannan sahabin, ya tsaya ya kira sahabin, sahabin ya fito. Summa marra bi Abi Bakarin, ai bi dari Abi Bakarin, sa'a na ya shuɗe ga gidan Abubakar, fada'ahu, ya kira Abubakar, fakharaja ilaihi, Abubakar ya fito gare shi. Summa bi Umara, sa'a na ya wuce ga gidan Umar, fada'ahu, ya kira Umar, fakharaja, Umar ya fito, ilaihi, zuwa gare shi. Kaga ga manzon Allah, ga Abu Asib, ga Abubakar, ga Umar ko? Ya ce fan talaka, manzon Allah ya tafi, hatta da khala ha'itan, har sai da ya shiga wani lambu, libadil ansar, na wani daga cikin Ansarawa, wanda a Alkamil fi du'afa'ir Rijal Ibn Adi ya ce wannan ba ansara shine Abu Ayyub al-Ansari. Faƙala li sahibil ha'iti, sai manzo Allah ya ce wa ma'abuci wannan lambun, ad'imna busuran, ka ‘yan muna lubiya, ɗanyen dabino. Faja'a bi izqin, sai ya zo da nonon dabino, fa wada'ahu, ya aje shi gaban manzon Allah. Fa akala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, manzon Allah ya ci tare da sahabban shi guda uku ko? Sun da abi ma'in, sa'an ne nemi a kawo ruwa baridin masu sanyi, fashariba, ya sha. Faƙala, manzo Allah ya ce, la tus'alunna an haza yawmal qiyama. Bayan an gama sha, ce wallahi za a tambaye ku game da wannan yinin kiyama. Jan haka sai Umar ya rikici. Ashe al'amari ya kai ga duk abin da ɗan adam ya aikata sai an tambaye shi. Ashe ko ɗan adam yana cikin tashin hankali. Ɗan dabinon da yake jin yunwa ya ɗiba ya ci, kuma kyauta aka ba shi wannan dabinon, kuma tare da manzon Allah. A baka abu tare da manzon Allah, ai ga tunani ya kamata manzon Allah ya kwabarin ɗinka ko? Sannan kuma ka sha 'yan ruwa masu sanyi, shi kenan a ce sai ma ai ma tambayoyi game da wannan dabinon. Sai hankali Umar ya tashi. Fa akhadha Umaru li izqa, sai Umar ya riki wannan sauran nonon dabinon, fadaraba bihil ard, ya buga shi ga ƙasa, kama ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya buga shi ga ƙasa. Yau mu ƴan adam mun shiga uku, ko menene sai an tambaye mu. Shin wannan yana nuna rashin kunya? Hatta tanathara albusuru, har sai da wannan dabinon, ɗayan dabinon duk ya wawwatsu ƙibala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Kun ga ya buge shi, wani zai watse ya gefen manzon Allah ko? Sai wani ya yi haujin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ajifa eh ana cewa ya jefi manzon Allah. Sun maƙala ya Rasulallahi, sannan ya ce ya manzon Allah, a inna la mas'uluna, eh yanzu manzon Allah za a tambaye mu an haza yawmal qiyamati, game da dan wannan dabinon yinin kiyama? Qala na'am, manzon Allah ya ce eh za a tambaye ku. Illa min salasin, ba abin da za ku ci ko ku sha ko ku yi ta'ammali da shi duniya sai an tambaye ku shi, in ban da abu uku. Ya ce hirƙacin, ya ce ragga wannan, kafa bihar rajulu auratahu, wanda mutum ya rufe al'aurar shi da shi, ba shadda mai tsada ba, an gane? Ragga wanda za ka sa ka rufe al'aurarka. Au kisratin, ko kuma wani ɗan ɓaren waina haka, sadda biha jaw'atahu, wanda mutum ya rufe ya toshe yunwa da shi. Au hajarin ya tadakhalu fihi min alharri wal qarri, ko kuma ɗan matsaccen ɗaki haka, ɗan ɗaki, an gane? Wanda mutum zai shiga domin ya tsare kai ne min alharri, daga zafi, wal qarri, da kuma sanyi, ba gida katafari ba, an gane? Ba villa ba, ɗan ɗaki ne. Ya ce to irin wannan kaɗai ne Allah zai cewa to ba za a tambayi mutum ba. Amma in ba shi ba, duk abin da Mutum ya yi sai an tambaye shi. A cikin Alkamil fi Du'afa'ir Rijal, juzi na 3, shafi na 375, ya ce hatta tanasara labusuru ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, har sai da wannan dabinon ya watsu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan jifa ce? Wannan rashin kunya ce? Wannan rashin mutunci ne? A je a matsayin inganci wannan hadisin ya cancanci a zargi Umar. Da Umar ya aikata laifi, da manzon Allah bai gwada mishi ba? Idan kuka ɗauki haka, to kenan manzon Allah na tsoro Umar kenan. In Umar ya yi laifi, manzon Allah bai gwadi. In ko ba haka ba, in laifi ne, da manzon Allah ya gwada mishi. Da haka Umar ya yi tambaya ce su'alul isti'lam, tambaya ta neman sani. An gane? Tambaya ta neman sani cewa e yanzu za a tambaye mu game da wannan yinin kiyama, a inna lamas'uluna an haza yawmal qiyama. Ina nema a karar da shi sani. Ashe ko in haka ne, ‘yan adam mun shiga uku, duka motsin mu sai an yi rakwadi an tambaye mu. To dawa dawa za su kuɓuta? Shi gwamma shi an ce mishi Abubakarin fil janna wa Umaru fil janna wa Usmanu fil janna ko wa Aliyu fil janna, an lissafa su su 10. An ce la yadkhulul nara man shahida badaran. An gane? La yadkhulun nara man baya ta hata shajara. Shi gwamma shi yasa aljanna yayi. To amma yana kallon mu da za mu zo daga baya, ya sha'anin namu zai kasance. To tare da haka hadisin bai inganta ba. Cikin isnadin hadisi akwai marwaici wanda ake kira Hasharaju bin Nubata Al'ajja'i Al-Kufi, wanda malamai sun yi saɓani game da shi. Wasu malamai sun wasaƙa shi, wasu malamai kuma sun raunana shi. Yahya ibn Ma'in ya ce siqatun. Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Asabiru fil Mihna, ya ce siqatun kufiyun. Sa'annan Imamu Abu Dawud ya ce siqatun, ya ce wa hassana hadisahu Tirmidhi. In ka duba Alkamil fi Du'afa'ir Rijal, za ka samu Yahaya da Imamu Ahmad suna wasaƙa shi a juzu'i na 3, shafi na 372 zuwa shafi na 375, a daidai tarjama ta 553. Waɗanda suka raunana shi kuma akwai Imamul Muhaddisina Abu Abdullahi Muhammadu ibn Isma'ila bin Ibrahima bin al-Mughira bin Bardizba al-Ju'fi al-Bukhari, ya ce lahu manakir, yana da munkaran hadisai. Imamun Nasa'i wani lokaci ya ce laisa bil qawi, kaga jarhi ne. A wani lokaci kuma ya ce laisa bihi ba'as, har yuri ba wani yabo ba ne. Abu Hatim ya ce salihul hadis la yuhtajju bihi. Sannan Ibn Hibban ya ce Hashraj ya ce munkarun ruwaya, la yajuzul ihtijaju bi khabarihi idan farada. To wannan jumla ta izan farada, duk lokacin da ya kadaitu da ruwaya ba a karɓarta, ita ce magana. Kama da yake suna da tsananin tsaurin kai, za su yi tsaye su ce ai su ba ruwansu, Yahya ibn Ma'in, Ahmad ibn Hanbal, Abu Dawuda sun wasaƙa shi, don haka hadisai shi sahihai ne da sauransu. Sai nace kun faɗa rame ko wanda wallahi ba za ku iya fitowa ba. Na jefa ku cikin rami wanda ba za ku iya fitowa ba. Domin mi? Domin in dai kun wasaƙa shi, kun ce hadisan shi ingantacci ne mutulakan.
To mu je cikin Tarihul Kabir na Imamul Bukhari da kuma Alkamil fi Du'afa'ir Rijal na Ibnu Adi da kuma Kitabul Majruhin na Ibn Hibban. Ka duba Alkamil fi Du'afa'ir Rijal, juz'i na 3, shafi na 372. Sannan Kitabul Majruhin na Ibn Hibban, juz'in farko, shafi na 270. Sannan ka duba Dala'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a na Imamul Baihaqi a juz'i na 2, shafi na 409, daidai hadisi na 862 da 863. Da kuma Addu'afa na Imamul Uqaili, juz'in farko, shafi na 297. Da littafin Al'ilal na Ibn al-Jauzi, juz'in farko, shafi na 210. Da As-Sunna na Ibn Abi Asim, hadisi na 960. Da Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakimun Naisaburi, hadisi na 3284. Kuma kaga Alhakim yana cewa sahihul isnadi walam yukhrijahu, kuma wa wafaqahu Zahabi. Kun san mun ce ba a itimadi da kuma tasihin Alhakim ko? Wasu suka ce a'a, dole sai a yi. To ga Hakim ya inganta hadisin, sai ku fassara muna wannan hadisin. Yana cewa sana Muhammadu ibn Ibrahima as-Siraj, sana Yahaya al-Hammani, sana Hashraj bin Nubata, an Sa'id bin Juhman, an Safina ƙala. Wani sahabi annabi da ake kira Safina ya ce, hadisin na Hashraj bin Nubata ta ne ko? Wanda na raunana kuma na san da cewa za su yi min musu wajen raunanawa. To ga hadisi ya zo da shi wani. Ala ya ce lamma bana sallallahu alaihi wasallam almasjida, lokacin da manzon Allah ya gina masallacinsa, wada'a hajaran, ya ɗauki dutse sai ya aza cikin gini. Sun maƙala, sannan ce liya za Abubakarin hajarahu ila jambi hajari, ya ce Abubakar ya dawo gefen dutse na shi ma ya aza nashi. Da Abubakar ya aza, sun maƙala, sannan sai ce liya za Umaru hajarahu ila jambi hajari Abi Bakarin, Umar ya ɗora nashi dutse a gefen dutsen Abubakar. Sun maƙala, sannan ce liya za Usmanu hajarahu ila jambi Umara, o ila jambi hajari Umara, Usmanu ya ɗora nashi dutse a gefen dutsen Umar. Kun ga na manzon Allah gefen shi na Abubakar, gefen na Abubakar shine na Umar, gefen na Umar nawa? Na Usman. Ala, sai manzo Allah ya ce ha'ula il khulafa'u min ba'di, waɗannan su ne khalifofi bayana. Ashe ana amfani da ruwayar wannan mutumin, amma ƙara magana. Manzo Allah ya naɗa Abubakar khalifa, sannan Umar, sannan Usmanu. Don haka in ma dai ka za'afa wannan hadisin da kace an jefi manzon Allah ka huta, ko kuma ka sahaha shi ka tabbatar da cewa manzon Allah ya naɗa Abubakar khalifa. An fahimci wannan? Ka ku ga na san ba ta mai daɗi. Ya ce Abubakar shine khalifa, mai bi mai shine Umar, mai bi ne shine Usman, ba a masa a ciki ba. Kuma da nassi hadisin da yake gani sahihi. Su kaga yanzu garrama ta ƙare, dole ya dawo ya kalli abin da na kalla. An fahimci wannan? Wannan Hashraj bin Nubata, malamai su yi maganganu a kan shi, ga littattafai nan na ɗauko, duka nan maganganu ne ake yi a kan shi.
Akwai Tahzibul Kamal na Imamul Mizzi, juz'i na 2, shafi na 707, ƙarƙashin tarjama mai lamba 352. Sa'an nan akwai Tahzibu Tahzib na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani a juz'i na 2, shafi na 225, daidai tarjama ta 606. Kun gan shi nan. Sa'annan akwai littafin Alkashif na Imamu Zahabi, juz'in farko, shafi na 270, daidai tarjama ta 1116. Sa'annan akwai Tarihul Kabir na Imamul Bukhari, juz'i na 3, shafi na 72, ƙarƙashin tarjama ta 392. Sa'annan akwai Taqribut Tahzib na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani a juz'in farko, shafi na 161, ƙarƙashin tarjama ta 363, ya ce saduƙun yahim min thamina, mai irin wannan kuma ba a karɓar ruwaya ta. Sa'annan akwai at-tabaqat, shine at-tabaqatul kubra na Ibn Sa'ad a juz'i na 8, shafi na 365, ƙarƙashin tarjama ta 3509. Sa'annan akwai Diwanu Du'afa'i wal Matarukin na Alhafiz Zahabi a ainihin juz'in farko, shafi na 208, ƙarƙashin tarjama ta 1022. Kai gade malamai nan waɗanda suka zo da wannan tarjaman, ga Alkamil fi Du'afa'ir Rijal na Ibnu Adi, juz'i na 3, shafi na 372 zuwa shafi na 375, ƙarƙashin tarjama ta 553. Malamai sun tabbatar da kowane ne shi. Don haka yana da ruwayoyi waɗanda suke munkarai, wanda daga cikin ruwayoyin shi munkarai akwai wannan ruwayar. Ma da mai infiradi ya zamanto ya kaɗaitu da ruwaya, to ruwayar bata inganta ba. To ka san mutane ne masu shubuha, da ka ji an ce ma mutum ɗan kogo, to mutum ne wanda ya gina rayuwar shi bisa ga shubuha. Sai su ce a'a, ai wannan hadisi yana da shawahid, ba shi kaɗai ya ruwaito shi ba, domin an samu Yunus bin Ubaid da kuma Dawud bin Abi Hind sun ruwaito shi daga Ikrima daga Abdullahi dan Abbas. Don haka ya samu mutaba'a, kenan hadisin ya ingantu. Mu ce Yunus bin Ubaid ana karɓar ruwaya shi makabul ne, Dawud bin Abi Hind siƙatun ne sabtun. To amma ya mance da cewa ya soke Ikirima shi da kai ne, yana kira shi da Ikirima Albarbari don wulakantawa, ya ce makaryaci ne, kazzabun wadda'un. To amma mu mun yarda da Ikirima, don haka kada mu ɗauki maganar shi. An fahimci wannan? Bari mu ɗauki tamu magana. To Yunus da Dawud bin Abi Hind, wa yayi wannan ruwayar ga hannunsu? Yana kira shi da Ikrima Albarbari don wulakantawa, ya ce makaryaci ne, kazzabun wadda'un. To amma mu mun yarda da Ikrima, don haka kada mu ɗauki maganar shi. An fahimci wannan? Bari mu ɗauki tamu magana. To Yunus da Dawud bin Abi Hind, wa yayi wannan ruwayar ga hannunsu? Wanda ya wannan ruwayar ga hannunsu ana kira ne Abu Khalaf Abdullahi ibn Isa Al-Harraz, wasu su ce Al-Hazzaz.
Ya zo da wannan hadisin da kissa mafi tsawo cewa Umar ya watsa dabino, dabinon ya watsu ya taɓi manzon Allah ko? Wanda in za a fassara ƙwarai, Umar ba ya watsa manzon Allah dabino da ya wulakanta shi bane ko? Ƙasa ya watsa dabinon, dabinon ya wani daga cikinsu ya watsu ya zo har zuwa wurin manzon Allah. Kuma ya haka ne saboda damuwar cewa al'ummar ƙarshen zamani in sun zo ya za su yi da rayuwarsu. Yana mai tausaya muna. To wannan Abdullahi ibn Isa bin Khalid al-Hazzaz ko al-Harraz Abu Khalf da'ifi ne, ba a ɗaukar ruwaya ta a yi mutaba'a da ita. Imamun Nasa'i ya ce laisa bi siqa. Abu Zur'a Ar-Razi ya ce munkarul hadis. Imamu Saji ya ce indahu manakir. Yahya ibn Sa'id al-Qattan ya ce la a'lamu lahu muwathiqan. Ibn Adi ya ce huwa muttarabul hadisi wa laysa mimman yuhtajju bihi. Waɗannan maganganun su suka yi taron Hassan da Husaini da Gambo suka tabbatar da cewa sun kada wannan marwaicin, sun mai da ruwayoyin shi sun kasance da'ifai, don haka ba a karɓar ruwayar shi. Ka duba littafin Tahzibut Tahzib na Ibn Hajarin al-Asqalani, juz'i na 4, juz'i na 4, shafi na 117, ƙarƙashin tarjama ta 428, da littafin Taqribut Tahzib ga ya can, juz'in farko, shafi na 348, ƙarƙashin tarjama ta 3524. Sannan ka diba Diwanu Du'afa wal Matarukin, juz'i na 2, shafi na 54, ƙarƙashin tarjama ta nawa? Ƙarƙashin tarjama ta 2259 ko? Kun ga gashi na littafi ne na Imamu Zahabi. Don haka babu wannan mutaba'a. Mutaba'a ta uku ko mutaraba ce. Ka samu Alkamil fi Du'afa'ir Rijal na Ibnu Adi, za ka tabbatar da wannan. Don haka hadisin bai inganta ba. Sannan ko ya inganta, bai nuna manzon Allah Umar ya watsa mishi dabino ko? Kun ji ya abin da ke cikin shi. Don haka wannan mutum mutum ne mai tsananin farin ciki na ya ga cewa ya soki manzon Allah ko kuma ya soki wani daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya yi ta ihu yana hargowa cewa shi masoyan annabi ne, yana ba annabi kariya ne, yana menene, yana menene. Wallahi makaryaci ne. Sai matsala ta 12. Inda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutumin banza, bagidaje, mai taɓin ƙwaƙwalwa, maƙaryaci, wanda ke shiga cikin magagi ya yi zancen banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billah. Wai mai iddi'a'in musulunci ya iya buɗe baki ya faɗi irin wannan mummunan kalami ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wallahi Allah bai halicci wata halitta wadda yake so tamkar Annabi Muhammad ba. Babu ta. Min al-awwalina wal akhirin, babu kamar Annabi Muhammad. Amma tare da haka ko mutum ya iya ƙarfin hali ya buɗe baki ya ambaci irin waɗannan miyagun kalmomi ga Annabi. Naka ‘yan uwa musulmi masu sauraro, mu yi haƙuri, muna faɗi ne domin mu karantar da mutane irin ɓarnar da yake karantarwa ko? Domin idan muka yi shiru ba mu faɗi ba, wasu ba za su san ɓarnar da yake aikatawa ba. Tunda da yawa akwai waɗanda suke biye shi ba su san aibi ne ba. Don haka wanda bai san aibin wannan malamin ba ya san ga aibi ne nan. Wanda bai san aibin aƙidar kogo ba, to ya san ga aibin nan na 'yan kogo. Wa menene hujjar da yake son ya kafa wajen nuna cewa Annabi shashasha ne, mutumin banza, bagidaje, mai taɓe a ƙwaƙwalwa, maƙaryaci, Wanda ke shiga cikin magagi ya yi zancen banza. Yana so ya yi amfani da wani hadisi ne ya mirɗa shi, ya yi cuwa-cuwa kamar yadda ya saba. Hadisin da Imamul Bukhari ya zo da shi a gurare bakwai cikin littafin shi na Sahih. Ya zo da shi a hadisi na 114, hadisi na 3053, hadisi na 3168, hadisi na 4431, hadisi na 4432, hadisi na 5669, hadisi na 7366. Sannan Muslim ya zo da shi a Sahih, hadisi na 637, ya zo da shi da lafuzza daban-daban. Za ka iya samun shi a littafin Fathul Bari na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani, juz'i na 7, shafi na 823. Ta mu ɗauki hadisi na 114 cikin Sahihul Bukhari. Mu ɗauki hadisi na 114. Imamul Muhaddisin Abu Abdullahi, wato Imamul Bukhari, yana cewa, mun zan gunci isnadi yanzu a ƙarshen shi, an Ubaidillahi ibn Abdullahi an ibn Abbas, hadisin na Abdullahi dan Abbas ne. Na gunci isnadin ne saboda lokaci. Ƙala, ya ce, lammashtadda bin Nabi sallallahu alaihi wasallama waj'uhu, lokacin da rashin lafiyar manzon Allah ta yi tsanani, sai aka samu wata ranar Alhamis, wadda wannan ranar ta Alhamis rashin lafiyar ta fi tsanani bisa ga kowane lokaci. Daga wannan Alhamis manzon Allah ya rayu Juma'a, Asibin, Lahadi, ranar Attanin ya rasu. Don haka kwanaki 4 gabanin duniya ta yi babban rashi wanda ba ta taɓa iri ne ba ko ba za ta sake iri ne ba, shine rashin babban masoyan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah na kwance bisa gadon shi na rashin lafiya. Wasu shura na Sahihul Bukhari suka ce wasu sahabbai sun zo ma manzon Allah, sun ga rashin lafiya ta yi tsanani kawai ba zai tashi ba, sai suka neme shi da ya rubuta musu wani takarda wadda za su yi riko da ita, bayan wucewar shi ba za su halaka ba. An fahimci wannan? Don haka kamar su suka matsa ma manzon Allah, gashi cikin tsananin rashin lafiya. Don haka manzon Allah ya ce, "Utuni bi kitabin," ku zo mini da takarda, aktubu lakum kitaban, domin in rubuta muku wata wasiƙa, in rubuta muku wani abin rubutawa, la tadillu ba'dahu, wanda ba ku ɓacewa bayan shi, matsawar da ne rubuta muku shi ba ku ɓacewa. A wata ruwayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku zo mini, utuni bil katifi, ku zo mini da allo wannan na kafaɗa, yana yiwa kafaɗar raƙumi ko wadda wati da tawada ta rubutu, awil lauhi, ko kuma allo wadda wati da tawada. Kun ga idan allo ne aka zo mai da shi, zai rubutu bisa allon ko? Rubutun kenan ba mai yawa ba ne. Idan muka duba allo a gabanai, an gane? Surface ne na gaba. Muna da dorsal surface nashi ko? Muna da anterior, muna da posterior surface nashi. Anterior surface nashi wanda ake kira subscapular fossa, shi yake da faɗi. Malama anatomy suna kira ne subscapular fossa. Shi yake da isasshen surface inda za a iya ɗaukar abin rubutu a yi rubutu. Don haka manzon Allah ya ce a zo mishi da shi. Ya ce, zan rubuta muku wani littafi, wani abin rubutawa wanda ba ku ɓacewa idan kuka yi riko da shi bayana.
Don haka sahabbai suka shiga saɓani. Wasu suka ce a ba manzon Allah littafin, a bashi allon ya rubuta, ko kuma a bashi abin da duk ya ce a bashi dai ya rubuta wannan domin kada a ɓaci. Wasu suka ce a'a, ba sai an ba manzon Allah ba. An fahimta? Suka kawo nasu hanzari kamar yadda za mu karanta. Sai aka samu saɓani wannan gurin. An gane? Faƙalu, wasu suka ce, malahu, wai me ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Faƙalu, suka ce, hajarar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa rashin lafiya ta buge shi ƙwarai, kamar yana zance na me ake kiran, kamar wanda ke bacci ya yi zance, yana sabbatu, yana sabbatu ne na rashin lafiya. An gane? Kamar yadda ruwaya take a Bukhari, hadisi na 353, a Muslim ruwaya ta biyu ƙarƙashin hadisi na 637, suka ce hajarar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana sabbatu ne. Wanda na ɗauko bayanai ga sunan malamai suna bayanin menene kalma hajara ɗin nan. Akwai lokacin da kalma hajara take zuwa da ma'ana mai kyau, akwai sadda take zuwa da ma'ana mara kyau, kamar yadda yake cikin Lisanul Arab na Ibn Manzur, juz'i na 3, shafi na 189. An fahimta? Yace ana cewa alhujuru yana nufin alkabihu min alkalam, zance mara kyau. Yana ce, ya ce a hajaratil jariya, a hajaratil jariyatu, ya ce shababan hasanan. Kaga nan ma'ana ce mai kyau. Yace wal muhjiru, ya ce aljayyidu aljamilu min kulli shay'in. An gane? Wakila alfa'iqul fadil ala ghairihi. Yace ana cewa jamalun hajarun wa kabasun hajarun, ya ce hasanun karimun kenan. Ana cewa hazal makanu a hajaru min haza, ya ce ai a hasanu. Ya kawo maganganu ma'ana mai kyau da mara kyau. Sa'an nan na biyu, idan muka koma an nihaya fi garibil hadis na Ibn Asir, za mu ga ɗauki wannan hadisin ya yi magana a kan shi a juz'i na 5, shafi na 127, wadda magana kuma ta dace da abin da ya zo a Lisanul Arab, duk da yake ana koma magaribul hadis ne in matsala ta samu ko, amma na shiga har Lisanul Arab ne saboda maganin shubuhar masu shubuha. A juzu'i na 3, shafi na 189 zuwa shafi na 190, cewar da suka yi hajara shi ne yake son ya fassara. Ya ce wa fil hadisi ƙalu ma sha'anhu a hajara, sai an kasa alifin ko, ai ikhtalafa kalamuhu bi sababil mardi ala sabilil istifhami, ay hal tagayyara kalamuhu wa ikhtalata li ajli ma bihi min al mardi. Qala Ibn al Asir hadha ahsanu ma yuqalu fihi. Fassara mafi kyawu, in mun koma kaga hajara ɗin nan, sun ce manzon Allah yana sabbatu. Shina Alhafiz cikin Fathul Bari, juz'i na 7, shafi na 822, ya ce ƙalahu ba'adu man qaruba dukhulihi fil Islam. Bakin shiga musulunci su suka yi wannan maganar. An gane? Bakin shiga musulunci su suka yi wannan magana, suka ce manzon Allah ya shiga sabbatu na rashin lafiya, kada a kawo takarda ya rubuta wani abu ya zan sabbatu ne na rashin lafiya. Ana kama sababbin shiga musulunci.
Don sun yi wannan saboda rashin sani. Rufi'a an ummatil khat'u wan nisyanu mastukrihu alayhi wa mastukrihu alayhi ko? Kaga sun yi abu bisa ga rashin sani. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Kaga sun yi abu bisa ga rashin sani. Sababbin shiga musulunci suka ce manzon Allah yana sabbatu ne, sai suka laƙa ma Umar. Har aka samu wani mutumin Neja ya ce don haka Umar kafuri ne. Imam Badaruddin Al-Aini a littafin Umdatul Qari, juz'i na 16, shafi na 441 zuwa shafi na 442. Badaruddin Al-Aini, an gane? Shi ma ya tofa nashi albarkacin baki a wannan gurin. Ya ce innal lazina qalu ma sha'anuhu ahajara aw hajara, waɗanda suka ce manzo Allah shin ko ya fara subbatu ne, suna tambaya da waɗanda sun ce ya kai subbatu ne ma yake yi. Yace humul lazina kanu qaribai al-ahadi bil islam, su ne waɗanda ba su daɗi da musulunta ba, walam yakunu alimina, ba su zamo masu ilimi ba, bi anna hazal qawl, da cewa irin wannan zancen na cewa manzon Allah yayi subbatu, la yaliqu, bai halatta, bai cancanta ga manzon Allah, bai cancanta an yi qala fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam, a faɗe shi ga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La'annahum zannu, saboda su a iya tasu wuta sun zaci annahu, cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallama misla gairihi, daidai yake da sauran mutane, min haisu ɗabi'a albashariya, ta fuska ta ɗabi'a ta ɗan adam. Ɗan adam yakan shiga rashin lafiya ya bugu ko har ya kai ga yana subbatu. Su da shi ma annabi haka yake. Idza ishtadda alwaja'u, idan zazzaɓi yayi tsanani, ala ahadin minhum, akan ɗaya daga cikin su, takallama, sun san da cewa yakan yi zance min gairi taharrin fi kalamihi, ba tare da kirdado ga abin da yake faɗi cikin zance ne ba. Wale haza, dan haka ne ƙalu suka ce istafhimuhu, ku tambaye shi, li'annahum lam yafhamu muradahu, domin ba su fahimci mi manzo Allah ka nuhi ba. Wa min zalika waqa'a bainahum at-tanazu hatta ankara alaihim annabi sallallahu alaihi wasallama, tanan na suka kama jayayya har manzo Allah ya yi musu musu, ya kore su, ya ce kowa ya watsi. Don haka waɗanda suka ce manzon Allah yana subbatu, wayan iri ne? Baƙin musulunci ne ko? Domin ko shi in hadisi ya zo, kamar yadda Imamu Ali ya ba mu umarni, ya ce in za ku fassara shi ku yi mai hadisin kyakkyawar fassara, kada ku yi mummuna fassara, ku yi fassara wadda ta cancanci annabi. To fassarar da ta cancanci annabi a nan shine a tabbatar da waɗanda suka ce hajara ɗin nan baƙin musulunci ne. An gane? Kaga kowa ya kuɓuta. Da ba baƙin musulunci ba ne, da annabi ya yi musu musu, ya yi musu faɗa, ya ce ni za ku ce maka za wani ai kun fita musulunci, ko kuma wani wannan magana faridda ce. To amma baƙin musulunci ne, ba ni na faɗi ba, manyan malamai suka faɗi. An gane? A wata ruwayan ta Bukhari, hadisi na 3600 da 168 da 4431, Muslim hadisi na 637, hadisi na farko ƙarƙashin wannan nambar, ya ce faƙalu malahu, sai wasu sahabbai sun ce wai me ya samu manzon Allah? A hajarar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shin manzon Allah yana subbatu ne? Yace to abin da ake nufi da wannan, lokacin da bakin musulunci sun ka ce a gar a ba manzon Allah takarda yayi wannan rubutun, domin manzon Allah yana cikin rashin lafiya, yana subbatu ne na rashin lafiya. To shine sai masu ilimi cikin sahabbai suka ce, e yanzu kuna nufin a hajarar Rasulullahi, manzon Allah na sumbatu? An gane? Musu ne suke musu. Alhafiz ya ce ƙalahu, sun faɗi wannan zance ne munkiruna, suna masu yin musu, alaman mana ahul katifa, akan waɗanda sun ka hana ma manzon Allah Wannan kafaɗa ta allo na raƙumi domin ya yi rubutu. An gane? Wadda wata da kuma taddawa. Ya ce wa haza a hasanul ajoyi ba. Alhafiz ya ce wannan shine mafi kyawun amsa wadda za a bayar. Don haka marasa ilimi sun ce manzon Allah na sumbatu, masu ilimi kuma sun ce yanzu kuna nuhin manzon Allah ka sumbatu. Kun ga musu suke musu ko? To ƙala Umaru, sai Umar ya ce, innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kai jama'a, ku sani fa annabi sallallahu alaihi wasallam galabahul waja'u, rashin lafiya, zazzaɓi ya rinjaye shi, kuna ta yaya, kuna ta yaya gaba ne, me yasa kuke yin haka? Don haka Umar menene yake musu? Cewa manzon Allah fa rashin lafiya ta rinjaye shi, bai kamata ana yaya gaba gare shi ba. To Umar ya yi wani tunani, ya gane cewa manzon Allah ma ya ce a kawo ya rubuta na domin ya jarabta su. Shin sun yadda da littafin Allah ya isa musu, ko kuma suna ganin akwai wani abu wanda ya fi littafin Allah wanda zai shirya da su sama ga littafin Allah? Don haka Allah ya jefa ma Umar wannan tunanin, ya gano irin haka. Da haka ya ce wa inda na kitabun lahi, kai ku sani gurinmu akwai littafin Allah, hasbuna, ya isan muna yi. Duk shirye da muke so akwai ta cikin littafin Allah. Sai wasu suka ce awo, lalle magana Umar haka take. Faktalafu, sahabbai suka saba gaban manzon Allah. Wa kasurar lagatsu, yaya ta yi yawa, kuwa ta yi yawa. Waɗannan su ce kuna nufin manzon Allah yana subbatu, waɗancan su ce subbatu ne yake. Shi kuma da ya ce a jarabawa ce manzon Allah ke muna, ku daina yaya gaban shi, bai da lafiya, jarabawa ce ke muna, ai babu abin da ya kai littafin Allah. An gane? Ibn Hajar a Fathul Bari, mujallar na 7, shafi na 823, ya ce wa alallazi qablahu, akan ra'ayi wanda yake gabanin wannan, ya ce kana zalika al'amr, wannan horon da manzon Allah ya na cewa a kawo takarda ya rubuta littafi wanda ba a bacewa, ya ce ikhtibaran wa imtihanan, wannan horo ne na jarabawa kurum, annabi na yi ne ya jarabta su ya gani. Yace fahadallahu Umara, sai Allah ya shiryar da Umar, ya ganar da Umar limuradihi, ga abin da manzon Allah ke nufi. Wa khafiya zalika ala ghairihi, amma wannan ya bace ma wasu, ba su gane ba. An gane wannan? A juz'i na 7, shafi na 822, ya ce anna qaula Umara, cewa zancen Umar hasbuna kitabullahi, ya ce min quwwati fiqihi, wannan yana cikin ƙarfin fiqihun Umar, wa daqiqi nazarihi, da dukka kuma zurfi na nazarin Umar. Umar yakan tsaya dubi abu very deep. To ai manzo Allah abin da Umar ya diba ya riga ya muna, ya ce taraktu lakum, taraktu fikum sakilaini, na bar abubuwa guda biyu masu nauyi gare ku, lan tadillu in tamassaktum bihima, ko lan tadillu ba'adi, cewa in kun riko da su ba ku bacewa bayana. Yace kitabullahi, na bar littafin Allah. To tunda haka nan ne manzo Allah ya riga ya faɗa musu in an yi riko da littafin Allah ba a bacewa. To kenan wannan littafin da annabi ke cewa utuni bi kitabin aktubu lakum kitaban la tadillu ba'dahu, kenan littafin Allah ne. Umar ya riga ya gano haka. Don haka ina laifin Umar yake cikin nan? Sannan da Umar ya yi laifi, manzo Allah na ƙyale Umar? Ai da manzo Allah ya ce Umar baka yi daidai ba. Don haka manzo Allah ya jarabta sahabbai ne ya ga menene ƙarfin fahimtar su. Sai gane cewa Umar kenan ya fi su ƙarfin fahimta. Abdullahi da Abbas yana cikin masu fahimtar cewa lallai lallai dai takardar nan dai manzo Allah na nufin takardar. Don haka kuka yake ce yana faɗin musiba, dukkanin musiba Ma hala baina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa baina kitabi, abin da ya shiga tsakanin manzon Allah da littafi ne ko? Shina fakaraja Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya fita, ya kula yana cewa innar raziyata kullar raziya, lalle musiba dukkanin musiba, ma hala baina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baina kitabihi, abin da ya shiga tsakanin manzon Allah da wannan littafin. Da an bar manzon Allah ya rubuta wannan littafin, da shikenan an huta. Shi kuma Umar yana ganin cewa Abdullahi dan Abbas ƙaramin yaro kake, baka fahimta ba. Fahimta mafi kyau, manzo Allah yana jarabta mu ne ya gani shin muna zaton akwai wani abu da ya fi littafin Allah shirye suwa. An fahimci wannan? Don haka ina laifin Umar cikin wannan maganar? Idan ka ce za ka ba wannan hadisin mummunar fassara, kai kullum su kake ka cakuɗa abin, to ba Umar ɗaya za ka suka ba. Domin da manzon Allah ce zai rubuta takardan, Umar ya ce littafin Allah ya san muna, shikenan sai Umar ya hana manzon Allah rubutawa. Ashe Umar ya isa ya hana manzon Allah yin bayanin wahayin da Allah ya saukar mai? Umar ya isa? Yaƙi nawa manzon Allah, yaƙi 30 da wani abu manzon Allah ya wajen tabbatar da wahayin Allah, sai yanzu Umar zai hana shi? Sannan bayan wucewar wannan lokacin manzon Allah ya kwan 4 bai bayyana ko menene ba. Ai wannan ya nuna jarabawa ce. Da yana nufin wani abu to da ya faɗi wannan abin tunda sun fita. Sannan in ma har za ka ƙaddarta wani abu wanda manzo Allah ke so ya rubuta, to ka ƙaddarta khalifancin Abubakar ne. Domin ku muna da hadisi a Sahihul Bukhari da sauran littattafai daban-daban, kamar littafin Sahihu Muslim hadisi na 2387. Ibn Abi Asim ya zo da shi a cikin As-Sunna, Imam al-Baihaqi ya zo da shi a cikin Dalailun Nubuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ummul Mu'minina Aisha, ya ce da ili Abdurrahman, ki kira mini Abdurrahman bin Abi Bakarin, ɗan ɗan Abubakar, aktubu li Abi Bakarin kitaban, domin in rubuta mu Abubakar wani littafi, la yaqtalifu alaiha ahadun ba'di, wanda bayan wucewa ta babu wanda zai koma saɓani. Ta shirya haka ta je a kirawo Abdurrahman ɗan ɗan Abubakar, sai manzo Allah ya ce ki dawo ki ma ki zaman ki. Wa ya aballahu wal mu'minuna, na samu wahayi, Allah ya ce ba zai yadda ba, haka ma mu'minai sun ce ba za su yadda ba face Abubakar. Abubakar ɗin nan dai ne. Don haka Allah ya ce ba zai yadda wani ya karɓi lamarin Abubakar ba. Don haka dawo zaman nake ba buƙatar rubuta. Don haka in ma har akwai wani abin rubuta, akwai wanda ya wuce wannan. Don haka khalifancin Abubakar ne in ma wannan ne. Kuma Allah ya riga ba shi labari cewa no need, Allah zai yi tsaye ko mumine za su yi tsaye su ga cewa Abubakar shine khalifa, kuma haka ta faru. To amma a nan sai ya laƙe ma Abubakar, Abubakar ya laƙe ma Umar. Ai Umar shi a dalilin duk batar da ake ciki yau. Ba don da Umar ba da ya hana manzon Allah rubuta wannan takardan, da shi kenan ba wanda ya ɓace. Umar shine dalilin ɓacewa. To gabanin ka zargi Umar, zargi Annabi Adam, shine dalilin zuwan mu duniya ma gaba ɗaya har a samu mai ɓacewa. Ko ba haka yake ba? Wane ne dalilin mu zo duniya? Ba don da Annabi Adam ba da muna ina? Da muna aljanna. An yi muƙabala tsakanin Annabi Musa da Annabi Adam. Annabi Musa ya ce, ya Allah gwada min Annabi Adam. Aka gwada mai shi. Ya ce, ya kai Adam, kai ne fa wanda Allah ya halitta biyadihi, ya sa ka aljanna, amma ka zo ka saba ma Allah, kai dalilin da ya sa aka kawo mu cikin wannan duniyar. Kaga an kawo mu cikin duniya, wani ya shiga wuta, wani ya shiga aljanna ko? Ba don Annabi Adam ba duk da muna cikin aljanna babu batun wani ya ɓace shiga wuta. Sai Annabi Adam ya ce, to kai ko ya kai Musa, ya za ka yi da kaddara wadda Allah ya riga ya rubuta tun gaba ne ya halicce ni?
Inni ja'ilun fil ardi khalifa, Allah ya ce. Don haka babu makawa wannan kaddara sai ta faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dariya, ya ce a wannan muƙabala Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya kada Annabi Musa. Don haka wannan kaddara ce ta cewa haka za ta faru. Sannan waccan jarabawa ce annabi ke yi. Sannan wannan littafin na Alƙur'ani duk mun karke shi ga baki ɗaya ba mu ɓacewa. Rashin riko da shi ne. Sannan da abin a ce wata takarda ce da ita ma in mun kai mata yadda muka wa Ƙur'ani yau, wallahi sai mun ɓace. Ai sai in an yi riko da abin da ke ciki ko sannan ne ba a ɓacewa. To a yi riko da Ƙur'ani a gani in za a ɓace. Ko akwai wanda zai buɗe baki ya ce in al'umma suka yi riko da Ƙur'ani za su ɓace?
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
To Allah ramma, Allah dai shi maka albarka. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu kiyaye da wannan. Sai ce ai Kirista na can suna ta katun ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ta menene, duka wannan hauka ce. Muna ɗauka shari'a wajen Kirista? Kirista har suna da abin da za su faɗa ma musulmi? Suna da shi? Waɗanda ga sunan muna ganin fina-finan su tsirara, suna romantic films, mace ta tuɓe tsirara, namiji ya tuɓe tsirara su yi zina, su suke da abin faɗa ma wani? Ga sunan suna kashe mutane ƙasashen duniya, su suke da abin faɗa wa mutane? Wannan abin kunya ne abba su aikata ba? Allah bai ba mu labarin su ba? Sannan ka ce wai sai mun daina aikata abubuwan da sai mun soke hadisai da nusus waɗanda Kirista ke zana katun ko kuma Yahuda ke zana katun suna sukan mu da su, menene da menene. Babu yadda za a yi kai ma Kirista ko kuma Yahudawa daidai ma dama kana bisa addinin Musulunci. Allah maɗaukakin sarki cewa yake walan tarda ankal yahudu.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Allah maɗaukakin sarki ce walan tarda ankal yahudu, Yahudawa ba za su yarda da kai ba, walan nasara, haka ma Nasara ba za su yarda da kai ba, hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi tafarkin su. In dai don kai musu daidai na abu ya yi musu daidai su daina zagin musulmi ne, to ba za su yadda da kai ba sai ka bar tafarki addinin Allah ka dawo zuwa ga tafarkinsu. Don haka in mai abin faɗi ne ma wanda ya kamata ya ji kunya, Yahudawa ya kamata su ji kunya. Dibe da suka wa Annabi Musa. Annabi Musa ya je da su sun yi magana, sun ji magana Allah fa da kunnansu. Amma me suka ce? Ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Wanda ya ji zancen Allah da babu tafinta ya ji zance na Allah, amma kuma ya ce lan nu'mina laka, ba mu imani da kai ya kai Musa, hatta nara Allah jaharatan, har sai mun ga Allah fili da fili. Tsawa ta kama su sun ka faɗi sun ka mutu. Bayan sun mutu kuma Allah ya sake tayar da su.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Aka tayar da su bayan mutuwarsu, amma kuma wannan bai yi amfani ba, bai sa suka bi Allah ba. Bayan an tayar da su bayan mutuwarsu, mutum ya mutu ya tashi, amma kuma ya sake kangare ma Allah. Aka ce su fita jihadi, suka je wajen jihadi, mai suka faɗi? Lan nadkhulaha ma damu fiha.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Wayanda aka tasowa bayan mutuwa aka ce to ku je wajen jihadi, suka ce wallahi ba mu shiga garin da aka ce mu yaƙa.
Ma damu fiha, matsawar su mutanen da ke ciki suna nan ciki, sai dai su fita mu shiga garin sagada. Don haka in ma wani abu ne, fa zahab anta wa rabbuka faqatila, ka je kai da Ubangijinka ku yaki. Inna hahuna qa'idun, mu muna nan zaman mu daren da kyam. Mutanen da suke haka, waɗanda suke kashe annabawa, zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
To waɗannan fa kashe annabawa suke yi. Mutumin da ke kashe annabawa, wace irin aya ce Allah bai gwada wa Banu Isra'ila ba? Sun yi imani, sun bi Allah, dawa suke suna saba ma Allah nau'in sabo daban-daban. Sannan su soki musulunci, su ne mazinatan duniya yau, zina wadda babu kunya cikinta. Su ne suke tallar tsiraici, suna ɗaure matsiraici gindi. Su ne 'yan luwaɗi. Tun da bakin 1973 Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta sanya ma luwaɗi stamp, su tuɓe gaban 'ya'yansu da jikokinsu da sauransu, gaban mutane a tuɓe tsirara a zo a yi zina, ana taɓa musu tsoho na zina da yana saduwa da tsohuwa. To waɗannan su ne za ka ce wai sai an tsaya domin kada magautan musulunci su riƙa zana katun ɗaya annabi suna menene. Waɗannan ba za su taɓa yarda da kai ba sai ka bar musulunci. Allah madaukakin sarki ce afa tatma'una an yu'minu lakum.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Don haka sun riga sun san zancen Allah. Allah ya ce afa tatma'una an yu'minu lakum, shin kuna kwaɗayi na su yi imani da ku, su gaskata ku? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, alhali ɓangare daga cikin su sun zamo suna jin zancen Allah, gashi sun san zancen Allah ne, wasun su ma sun je sun ji zance na Allah da kunnuwansu, sun bai yuharrifunahu, sannan su dawo gida su juya shi, su ki faɗi na yadda yake, wahum ya'lamun. To fassara irin waɗannan masu juya zancen Allah ita ce za ka ɗauka ka zo ka kawo muna irin su Ignatius Goldziher, su Joseph Schacht, su Margoliouth, su ne za ka ɗauko fassara suka kawo muna ka ce mu aje fassara irin ta su Imamu Malik, Imamu Daril Hijira, Alimul Madina, irin ta su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, As-Sabir fil Mihna, irin ta su Imamu Bukhari, Al-Kabashun Natih, Amirul Mu'minin fil Hadis. Kaga akwai rashin hankali cikin wannan ko? Don haka su Yahudawan su je su gama da matsalolin su kamin su dawo muna. Sannan mu addinin mu is a perfect religion. Tsohon prime minister na Ingila ya ce wallahi Ingila da UK gaba ɗaya ba za a samu ci gaba na tattalin arziki ba sai an dawo tsarin musulunci. Wani babban archbishop ya ce wallahi ba za a samu zaman lafiya ba UK da ci gaba na tattalin arziki sai an dawo matsarin Allah. Malaman kimiyya nawa ne suka dibi musulunci suka musulunta? Da baya bayan nan fa ne suka san cewa yawan ruwan da ake yi duk shekara yawa guda ne ko? Sai dai rabon da ake ba kowace ƙasa shine ya bambanta. Bana a baku da yawa, a ba wasu kaɗan. Baɗi a ba wasu da yawa, a baku kaɗan. To sai gashi mu hadisi ya zo a al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi, yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha, cewa babu wata shekara wadda tafi wata shekara yawan ruwan sama. Annabi ya faɗi haka shekara 1400 da suka wuce. Sannan ga hadisai na da dama masu ƙarfafa kuma irin wannan fahimtar. Yaushe ne suka san da cewa Tsakanin walƙiya da cida, wa ake farawa? Kai wanda kake fara gani? Walƙiya, sannan cida ta zo. To cida ake farawa, sannan walƙiya. Ana fara yin ta ne with fraction of seconds, amma saboda speed of light 3 times 10 to the power of 8 meter per second, ya wuce speed of sound. Don shi na light sai ta yi overtaking na sound, ta riga isuwa. Don haka in ra'ayinsu za ka ɗauka, ka koma ka ce biri shine asalin ɗan adam, shi ma birin asali ne daga wata dabba, ita ma dabba daga wata dabba, ita ma har a koma a filament wanda ya fara aukuwa a cikin ruwa bisa ga mazhaba ta Alfred Russel Wallace. Ka koma can, ka koma ra'ayi na irin su Erasmus Darwin, su Charles Darwin, su Jean Baptiste Lamarck da malaman neo-Darwinism. Ka koma ra'ayinsu, ka koma ra'ayi irin na steady state, ka aje ra'ayin musulunci wanda science na 21st century yake tabbatarwa, Albert Einstein theories of relativity suke tabbatarwa da sauransu. Don haka musulunci addini ne is a perfect, ba mu buƙatar Yahudawa. Abinda kawai muke so a fassara nasso, sannan fassara mai kyau. Idan ka ce za ka fassara hajara ɗin nan da wata mummunar kalma, ka ce wai manzon Allah ya zance mai muni, sai mu ce maka to fassara mana wa in kunta fi shakkin mimma anzalna.
وإن كنت في شك مما نزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah madaukakin sarki ce wa in kunta fi shakkin, idan dai ka zamo cikin shakka, mimma nazzalna ilaika, ga abinda muka saukar zuwa gare ka. Menene hukuncin shakka ga Qur'ani? Kafirci. Don haka idan ka ce irin wannan fassara ta gatari ita kake ma Qur'ani da hadisi, to sai ka ce annabi kafiri na anan, domin Allah ya ce wa in kunta fi shakkin mimma nazzalna ilaika, in ka zamo cikin shakka ga abin da muka saukan maka, to ka tambayi waɗannan da muka baiwa littafi gabaninka, su sun san ƙur'ani gaskiya na. In kai shakka kake yi. Sa'id bin Jubair wajen fassara wannan ayar dole sai a yi taka tsantsan, in ma kai ka zama kafuri mai fassara ko kuma ka ce annabi kafuri ne. An gane? Yace to ai fassara shine ma sa'ala, annabi bai tambaye su ba. Tunda bai tambaye su ba kenan bai zamo cikin shakka ba. Dama an ce in kana cikin shakka to ka tambaye su, to bai tambaye su ba, kenan bai cikin mi, bai cikin shakka. Kaga dole sai a yi amfani da basira an fassara nasi yadda ya kamata. Ko wajadaka dallan fahada, kana ce ma annabi batacce? Ga can inda muka fassara kwanakin baya, kana ce ma annabi Adam mushriki? Eh? To ya uwa musulmi, don marasa ilimi sababbin musulunci waɗanda suka musulunta amul wafdi, ƙauyawan Larabawa sun zo, annabi bai da lafiya, sun ce yana yiwa annabi yana sumbatu ne. Su ba su san irin wannan magana ta haramtu a ce annabi na sumbatu ba. Shin don Allah ya uwa musulmi, ina tambaya, shin a cikin nan ya isa a ce ma annabi irin waɗannan kalmomin da wannan mutumin ya ambatan ma annabi? Akwai abin da ke nuna annabi mutumin banza ne, ba gidaje, mai taɓin ƙwaƙwalwa, maƙaryaci, wanda ke shiga cikin magagi ya yi zancen banza? Cikin wannan hadisin kun ji haka? Kenan wa ya faɗi haka? Shi ya faɗi haka. Ka ko ga ana shari'ar musulunci. Sannan muna da hadisi, a yi haƙuri, muna da hadisi daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahaba annabi sallallahu alaihi wa sallam Annabi na ba su labari, ya ce yinin Juma'a shine mafificin yini. Ya ce babu wanda ke min salati cikin ku face an kai min salatin nan, sai Allah ya kai min wannan salatin. Sai suka ce wa kaifa tu'radu salatuna alayka, ya ake kai maka salatin mu, ya aka bijiro maka da salatin mu, wa qad armaita, alhali kana cikin ƙasa ka ruɓe. Kaga ba su san annabi bai ruɓewa ba ko? Suka ce ka ruɓe. Faƙala, sai annabi ya ce a kuskure ne, inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya'i. Ai Allah ya haramta ga ƙasa ta ci jikuna annabawa. Hadisi ne sahih, yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 1047 da 1531, Sunan Ibn Majah hadisi na 1085, Sunan Darimi hadisi na 1572, Sahihul Jami hadisi na 2212. An fahimci wannan? Sa'an nan akwai maganganu na malamai da dama, maganganu masu kyau ƙarƙashin wannan hadisin, waɗanda suke nuna abin da ake nufi. Wal muradu bihi huna ma yaqa'u min kalamil marid allazi la yantazimu wa la yu'taddu bihi li adami fa'idatihi. Wa wuqu'u zalika, yin magana ta sumbatu, minan nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi, mustahilun, kurarren abu ne. Li'annahu ma'asumun fi sihhatihi wa maradihi, saboda annabi tsararre ne, ma'asumi ne a lokacin lafiyar shi da lokacin ciwon shi. Liqaulihi ta'ala wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Wa liqaulihi sallallahu alaihi wasallam inni la aqulu fil ghadabi war rida illa haqqa. Cewa ban faɗin komai a lokacin fushi da lokacin jin daɗi face gaskiya. Hadisin Abu Dawud ne, hadisi na 3646, Imam Ahmad a Musnad hadisi na 6510 daga Abdullahi bin Amr bin al-As. Yace wa iza urifa zalika fa inna ma qalahu man qalahu munkiran ala man yuqifu min imtisali amrihi bi ihdaril katafi waddawat, faka annahu qala kayfa tatawaqqafu atazunnu annahu ka ghairihi yaqulu lihizyan fi maradihi imtasil amrahu wa ahdirhu ma talaba fa innahu la yaqulu illa al-haqq. Yana cikin Fathul Bari juz'i na 8 shafi na juz'i na 7 shafi na 821, cewa manzon Allah ma'asumi ne, bai magana ta sumbatu. Waɗanda suke zaton yayi sumbatu sababbin shiga musulunci ne, kuma su ba a kama su da wannan laifin. Shi kuma Umar ijtihadi yayi, ya gano manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jarabawa ce yake musu. Yace hasbuna kitabullahi, a littafin Allah ya isan muna, duk shiriyar duniya tana ciki, in mun riko da shi ba za mu ɓace ba. Akwai illa ga Umar? To wani ya ce ma Umar kafuri kan wannan maganar, shi kuma wannan ya zo ya ce manzon Allah ba gidaje menene da sauransu. Kun ga lokaci ya yi muna yau ko? A wani sati insha Allah za mu tashi daidai inda yake cewa gawar manzon Allah ta cika ta ruɓi tana wari bayan wucewa annabi sallallahu alaihi wasallam. Da za a ce gawar uba ne ta ruɓe tana wari, yana jin daɗi? To yawwa musulmi fa, in an taɓa kowa mun ƙyale, in an taɓa manzon Allah ba mu iya ƙyalewa. Ana taɓin duk wanda ake taɓi ƙasar nan, kun ji magana ta? Shekara da shekaru, sai in shekara 10 yana tafsir baka ji na ambaci kowa ba. To amma manzon Allah aka taɓa a nan. Ni ko ya an taɓa manzon Allah hankali na tashi yake yi, sai yanzu mahaukaci. Don haka duk abin da ya fito ga bakina zan iya faɗin shi, ma dama aka taɓa manzon Allah, domin ina son manzon Allah. Na fi son manzon Allah bisa ga uwata, na fi son shi bisa ga ubana, na fi son shi bisa ga kaina, na fi son shi bisa ga mutane ga baki ɗaya. Don haka ni kan fita hayyacin kaina duk lokacin da aka ce za a ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ina roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, ya ganar da waɗannan mutanen kuskuren su, ya ba su ikon gyarawa. Mu kuma ya ƙara shiryar da mu, ya ƙara nuna mana tafarki madaidaici.
Ya ba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya daga sharrin maƙiyan musulunci minal Yahudi wan Nasara, da duk wani mai ƙiyayya da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.